A yau idan ka ce za ka yi aure, daga ranar da ka fara neman mata auren zuwa lokacin auren naka, idan baka yi wasa ba, sai wando ya daina zama a ƙugunka. Shin menene dalili? Shine abin da ya kawo mu cikin wannan bidiyon. Amma dan Allah ku taimaka mana da sharing ɗin bidiyon, domin wallahi mun sha wahala matuƙa kafin mu kawo muku shi. Shin menene dalilin da yasa na ce sai wando ya daina zama a ƙugunka? Saboda tsadar aure da irin yadda amarya za ta rinka tatsarka, irin su kuɗin na gani ina so, kuɗin amfani amfani, kuɗin saka rana, kuɗin sadaki da na kayan lefe da kuɗin gaisuwar uwa da uba. To wallahi wannan dalilin ne yasa yawancin samari suka gaza yin aure. To amma idan gaye yayi niyyar yin zina, a rana zai iya yin zina da mata biyar, wani 10 ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wani ma sama da haka. Kuma wallahi kuɗin da zai kashe ba lallai ya kai 50,000 ba. Kai, wasu ma ko sisi ba sa kashewa, wallahi kyauta suke yi. Wa iyaz billah. Dan Allah ku taimaka mana da sharing ɗin bidiyon, domin wannan saƙo ne mai muhimmanci wanda ya kamata ka sani, ka sanar da 'yan uwa musulmi. Domin ka ku manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ka haskaka fuskar duk wanda ya ji saƙonmu ko wata tunatarwa ya isar da ita ga 'yan uwa musulmi. To kaga ta wannan hanya ne kawai za ka samu alkhairin haka. Shin me yasa na faɗa haka? To malam, 'yan matan ne ga su nan birjik kamar tuwon gidan biki, suna son auren, amma kuma samari babu kuɗi, su kuma iyayen kuɗi suke so. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka haɗa ƙarfi da ƙarfe da shaiɗan da samari da 'yan mata ake saɓawa Allah. To ita kuwa zina tana ɗaya daga cikin manya-manyan laifukan da suke kawo fitintunu a wannan duniyar tamu. Amma akwai mafita, akwai hanyar da za a kawo ƙarshen zinace-zinace a wannan duniyar. Hanya ta farko da za a bi domin magance wannan zinace-zinacen shine farashin aure ya faɗo ƙasa warwas. Ba wai fa ina nufin darajar auren ta faɗi ba ne, a'a, al'adun da ke hana auren su nake magana a kai. Domin abin da nake so ku fahimta a nan shine babban abin buƙata a cikin aure shine sadaki. Shi ma idan babu, ana yi bashi. Na san wasu ku za su ce, to ta yaya a wannan zamanin? Duk fa musulunci ya yi haka ne domin kawo ƙarshen ɓarna a doron ƙasa. Amma ni tun da nake ban taɓa jin an ce an yi aure bashi ba. Sai dai na ji a karin magana ana cewa fallasa auren bashi. A wani ɓangaren kuwa zina ana yin ta ne a bashi. Iyaz billah. Kai, wani abin takaicin ma, idan farashin sadaki yana 50,000 a wannan shekarar, to insha Allahu wata shekara mai zuwa a 80,000 za ka ji shi. Sai dai amma ni a tunanina farashin sadakin yana yin tsada ne saboda dalilin talaucin da ake fama da shi. Domin abin da nake so ku fahimta a nan shine, ko nawa iyayen yarinya suka karɓa a matsayin sadaki, ba su suke cinyewa fa a cikinsu ba. Sai dai suna ƙarawa kuɗin yawa ne domin su yi wa yarinyarsu kayan ɗaki. Kuma suna yin haka ne don a fita kunya. Wasunku sun sani, a mafiya yawan lokuta ana samun haka. Ita kuma kunya ana fice ta ne daga wajen 'yan gutsiri tsoma, waɗanda idan ba a yi wa yarinya kayan ɗaki na a zo a gani ba, za su bi unguwa-unguwa, lungu-lungu, suna gulmace-gulmace. Daga ƙarshe hakan sai ya koma gori a gurin amarya. To wannan dalilin ne yasa iyaye suke tsawwalawa wajen sadaki. To amma da yawa iyayenmu sai suka manta da cewa ita kunya ta Ubangiji ake gudu, ba ta wani mutum ba. Domin kuwa idan da a ce wani zai yi wa ɗiyarku cikin shege, to ina tabbatar muku da cewa sai kun fi kowa jin kunya a wannan duniya. To wannan kunyar ita ake gudu, ba wai kunyar sadaki ko kayan ɗaki ba. Ina ba mu iyayenmu shawara su cire kunyar abin halitta, su ji kunyar mahaliccinsu, kuma sannan su cire waɗannan al'adun da ke hana aurar da 'ya'yansu mata. A shawara, idan mutum ya zo neman auren 'yarku, to ku ce da shi ba kwa buƙatar komai daga gare shi in har ya wuce sadaki. Kuma matasa, na dawo gare ku, ku ji tsoron Allah. Maimakon ka je ka yi wasu saitunan akwati wanda za a kashe aƙalla 250,000, idan kuna da hali zai fi dacewa.
Idan kun san gidan su wacce za ku aura, su ma fama suke yi. To zai fi dacewa a ce ka ɗauke musu nauyin gado, kujeru, labule, kafet. Tabbas idan aka samu daidaito ta wannan ɓangaren guda uku, samari, 'yan mata da iyayen 'yan mata, to tabbas barnar da ake aikatawa a wannan duniyar za ta ragu. Don girman Allah, in dai ka ji daɗin wannan bidiyon, ka taimaka mana da sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa musulmi, kuma sannan ka yi comment mai amfani a wannan bidiyo wanda duk wanda ya shiga zai amfana. Ni ne naku Prince Kano, na gode.